Wa hum yanhauna anhu wa yan'auna an wa in yuhlikuna illa anfusahum wa ma yash'urun. Allah ya ce waɗannan kafirai yanhauna anhu, suna hani ga barin yin imani da manzan Allah, suna hani ga barin sauraron manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yan'auna anhu, suna nisanta kansu, suna nisanta mabiyansu daga sauraron ayoyi din. Amma wa in yuhlikuna illa anfusahum wa ma yash'urun, wannan abin da suke yi na hana jin ayoyi da nisanta kansu ga barin jin ayoyi ba wani abu ba ne, kansu suke halakarwa ba tare da sun sani ba. Yana daga cikin ɗabi'an mushrikai, suna kore mutane ga barin manzon Allah, musamman a farko-farkon turo Annabi Muhammad. Bayan Annabi ya kira mutane, ya bayyana kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, an tsananta cutarwa ga waɗanda suka yi imani da manzon Allah daga cikin bayi da kuma sauran mutane. Duk wanda aka ji ya yi imani da manzon Allah, to da a saka masa takunkumi na ƙiyayya da gaba da tsana da kyara. To shine Allah ya ce ai ɗabi'ansu ne suna hani. Wa iza zukira Allah wahdahu shma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah wa iza zukira allazina min dunihi iza hum yastabshirun. In an kira wanda ba Allah ba, to zaka ga zuciyansu yayi ishmi'izaz, suna kyaman a kira Allah. Amma idan an kira Allah, sai a ga suna kyama. Amma idan an kira wanda ba Allah ba, sai a ga suna yin farin ciki, suna jin daɗi. Kuma akwai ayan da Allah yake cewa: wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taglibun. Kafirai suna cewa kar ku saurari wannan alqur'ani, suna faɗa ma ƴan uwansu, walghaw fihi, ku yi wasa, ku yi wargi a cikin alqur'anin, la'allakum taglibun, ko da ku rinjayi mutane, ko da ku yi rinjayi akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To yanhauna anhu, suna hani ga barin alqur'ani, wa yan'auna anhu, kuma suna nisanta. Yana daga cikin ɗabi'unsu, da daddare Annabi idan yana sallah yana karanta alqur'ani. Kuma ka san Annabi Muhammadu idan yana karatu, to ba wani kunnen da zai ji manzon Allah yana magana wannan kunnen bai saurara ba, sabila da Annabi gwani ne wajen murya. Ba wani muryan da ya kai na manzon Allah. Muryansa a cikin zuciya yake waƙari. Laitahu khassani bi ru'yati wajhin zala an kulli man ra'ahu shaqa'u, wa idza shimta bishrahu wa nadahu azhalatka al-anwaru wal anwar. Ina ma idanka ya ga Annabi ko kunnanka ya ji muryan manzan Allah, to da ka ji wa iza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. To kafirai sukan biyo dare, saboda da rana sun hana mutanensu, sun ce kar su ji manzan Allah. To su ma din kuma suna son su jin, saboda in suna jin Qur'anin abin yana zuwa santa, yana taba zuciyarsu. Amma kawai kamar yadda Allah Ubangiji ya faɗa ne cewa ja'alna fi qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra, an saka rufi a zuciyarsu, amma suna son su ji. Da daddare sukan fito su yi layi, su lallabe a jikin garu. Annabi idan yana sallar dare, sai suna jin ayoyin da Annabi yake karantawa. Sai can dare yayi, alfijir yana dab da ketowa, sai su kama laɓa-laɓa suna ƙoƙarin guduwa. Sai idan da su gudu, sai suna haɗuwa da junansu. Sai Abu Jahal ya ga, a to ai ga Asima ya zo. Sai Asima ya ce, a to ai ga wani ma ya zo. Kai, mu farfa mu kanmu asiri fa, kar mu bari labari ya fita cikin gari. In asirinmu ya tona, abun ba zai mana kyau ba. To don haka sukan zo su ji ayoyin, su yi alkawari ba za su dawo ba, amma washe gari su sake dawowa, sabila da shi Alƙur'ani wato yana da magnet da yake kama zuciya. Shi Alƙur'ani yana da wani mizmar, yana da wani irin reri, yana da wani irin nau'i wanda kawai ayoyi ne na Allah, babu wani abin da yake daidai da Alƙur'ani. Ayatu haqqin minar rahmani muhdasatun qadimatun sifatil mawsuf bil qidami lam taqtarin bi zamanin wa tukhbiruna anil ma'adi wa an adin wa an iram damat ladaina fafaqat kull mu'jizatin min an-nabiyina iz ja'at wa lam tadumi wa kas-sirati wa kal mizani ma'dilatan fal qism min ghayriha fi an-nasi lam yuqam. Ita ayoyi ne na Allah. Ayatu haqqin min ar-rahmani muhdasatun, ayoyi ne fararru, min haisu nuzuliha. Idan an kula da lokacin saukar da su, to za a ga wani lokaci, daga wani lokaci aka fara saukar da su. Amma kuma qadimatun min haisu zatiha, Ita wato qadimiya ce idan an kula da zatinsa, sabila da ita sifatul mawsufi bil qidami ne, sifofi ne na Allah, Allah Ubangiji da ya siffanta da alqidamu da albaqa'u. Lam taqtarin bi zamani, bata gwamu da zamani ba. Wahaya tukhbiruna, tana ba mu labari anil ma'adi wa an adin wa an irami, tana ba mu labari dangane da makoma da Adawa da kuma Irama zatin imad. Saboda haka suna hani, yanhauna anhu, suna hani ga barin Qur'ani, wa yan'auna anhu, kuma suna nisantan Alqur'ani. To wasu kuma sun ce wannan ayan an saukar ne akan Sayyidina Abu Talib radiyallahu anhu wa alaihi salam. Mu a gurin mu Sayyidina Abu Talib mumini ne. Sayyidina Abu Talib dan aljanna ne.
Gaske ne.
Wanda bai yarda ba, to mu dai mun yarda.
Gaske ne.
Kuma ba za a hana mu yarda ba.
Gaske ne.
To wasu suka ce daga cikin dalilin yanhauna anhu wa yan'auna anhu, Abu Jahal ya taro mutane wani lokaci, Annabi yana cikin yin sallah, dan yana da wannan mugunyan ɗabi'an. Abu Jahal yana daga cikin mafi tsananin adawa da manzon Allah, yana daga cikin mafi ta'addancin cutarwa ga Annabi Muhammad. Wani lokaci Annabi na sallah, sai ya zo yana cewa ne ne zai je ya yi ma Annabi wani ta'asa, ya kori Annabi daga sallan da yake yi. Sai wani sunansa Abdullahi ibn Zab'ari, wani mawaki ne, babban mawaki ne a jahiliya, sai ya ce shi zai iya. Sai ya je ya kwaɓo jini da tumbin raƙumi wanda aka kashin da yake cikin saniya ko raƙumi. Kawai Annabi na cikin sallah, sai ya je ya kwaɓa a jikin manzon Allah da fiskan manzon Allah. Annabi bayan ya idar da sallan sai ya tafi gida, sai yake faɗa ma Abu Talib, ya ce, "To kaga abin da aka mun." Ya ce, "Waye maka wannan?" Ya ce, "Wane ne da wane suka mun." Sai Abu Talib ya ce, "Mu je gurin." Shine suka taso suka zo, suna hango Annabi Muhammadu da Abu Talib suna zuwa, sai kawai suka tashi da su gudu. Abu Talib ya ce, "Duk wanda ya gudu, ni kowa na yi alkawarin sai na raba kansa da gangan jikinsa, kowa ya zauna a gurin." Da ya zo ya ce, "Waye ya maka abin da aka maka?" Sai ya nuna Abdullahi ibn Zab'ari, ya ce, "Gashi nan shi yayi." Abu Talib ya sa aka ɗibo jini irin abin da ya ɗibo, shi ma aka kwaɓa masa gwargwadon abin da ya yi wa manzon Allah. Shine aka ce bayan haka ya faru, Abu Talib ya dawo gida, sai Annabi yake ce masa, "To yaya kana hana mutane su cutar da ni, kana hana mutane ta'addancin da suke yi akan ayoyin Allah, amma kai kuma ka ƙi ka yi imani da ni?" Wa hum yanhauna anhu, suna hani ga barin cutarwan, wayan auna anhu, amma suna nisanta kansu ga barin addini da barin imani din. To shine yayi wasu maganganu wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa, "Wallahi lam yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassadu fi turabi dafina, ولقد علمت بأن دين محمد من خير أديان البرية دينا." Yace wallahi ba za su iso gurinka ba ko da sun taru ga baki ɗayansu, hatta uwassadu fi turabi dafina, har sai an birne ni a cikin ƙasa, amma ma dama ina raye to ba dan bar wani ya zo kusa da kai ba. Wala qad alimtu, haqiqa na sani, bi anna dina Muhammadin, addinin Annabi Muhammadu, min khairi adyanil bariyati dinan, shine mafi alkhairin addinin halittu gabaki ɗaya.
Allahu akbar.
Aka ce sai yayi waɗannan baitoci. Sai aka ce to wannan wahum yanhauna anhu wa yan'auna anhu ya sauka ne akan lokacin da Abdullahi ibn Zam'ari yayi wannan cutarwar, shi kuma Abu Talib ya zo ya fanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma shi wannan Abdullahi ibn Zam'ari din ya zo ya musulunta daga baya, bayan manzon Allah ya yi hijira, an yi fatu Makkata. To yana yin baitoci na hija'i, na zambo da batanci ga manzon Allah. Sai Annabi ya ce duk yanda aka kan shi jininsa ya halatta. To shine shi ma ya zo ya yi baitoci, mimma atani anna Ahmad lamani fihi fabittu ka'annani mahmumu. Na ji labarin Annabi ya zarge ni, ya kuma ce a yi min hukuncin kaza, na kwana da bakin ciki akan wannan damuwa. Na san Annabi mai afuwa ne, mai yafiya ne, mai kaza ne, mai kaza ne, mai kaza ne. Duk wannan abubuwa da na yi, na yi ne lokacin da nake cikin fagauniya, cikin ruɗanin ɓata. Aka ce dalilin haka Annabi ya yafe masa, sai ya zama musulmi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai aka ce wa hum yanhauna anhu wa yan'auna anhu, suna hani ga barin Alqur'ani, sannan kuma su ma suna nisantan Alqur'ani din.
Amma wa in yuhlikuna illa anfusahum, wallahi ba wani suke halakarwa ba sai kawukansu, wa ma yash'urun, ba tare da sun sani ba. Allah Ubangiji ya kare mu. Na'am.
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين.
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. ولو ترى، da a ce za ka gansu ya Rasulallah, iz wuqifu ala nar, lokacin da aka tsayar da su a gaban wuta, faqalu, sai su ce, ya laitana nuraddu, ya kaitanmu, ina ma a mayar da mu, wala nukazzibu bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin, ya zamanto ba za mu karyata ayoyin Ubangijinmu ba, mu zamo daga cikin muminai. To Allah Ubangiji yana nuna mana lokacin da kafirai suka yi mu'ayana da azaba, suka ga azaba karara, suna nisanta kansu, suna burin ina ma a ce su dawo duniya. Dan babban abin da mutum zai yi nadama a kai shine lokutansa na duniya da ya bar su suka shige. To kaga mutum bayan ya mutu ko bayan an tsaya a alkiyama ya zo yana burin ya dawo, to kaga ba zai dawo din ba. Sunan wannan tamanni. Akwai umniyat a cikin Alkur'ani, burace-burace a cikin Alkur'ani waɗanda kafirai suke yi. Daga ciki da akwai ya laitani kuntu turaba, ina ma na zamo ƙasa. Bayan kafirai sun ga an yi hisabi ma kowa, an yi hisabi ma dabbobi, dabbobi an ce musu kunu turaban, mu zamo ƙasa, sai su ce to ina ma mu ma mu zamo ƙasa. To kaga ba zai yi musu amfani ba. Laita ba zai amfanar da mutum ba lokacin da lokaci ya kure masa. Ya laitani qaddamtu li hayati, wannan ma laita, duk lokacin da kaji an ce laita to sunansa tamanni. Abin da ake nufi da tamanni shine neman abin da ba zai yiwu ba, shine tamanni. Ya laitani qaddamtu li hayati, ya kai tona dangane da abin da na gabatar ma rayuwa na na munanan ayyuka da sabon Allah da shirka ma Allah. Ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya, ina ma ba a bani littafi na ba, ban ma san menene sakamako na ba. Wannan ma tamanni ne a lokacin da ba zai yi amfani ba. Ya laitani lam attakhiz fulanan khalila, ina ma ban riƙi wani ya zamo aboki ba. Sabila da mafi yawa idan kaga mutum ya gurɓace ya lalace, to abokai ne suka lalata shi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsari daga mummunan aboki. Mutum ya nisanta kansa daga munanan abokai, sabila da al'akillau ba'duhum li ba'din aduwwun illa almuttaqin. Abokan da suka haɗa kansu suna alaka wanda ba cikin Allah ba, suna abokantaka irin na sabon Allah, to ranar alkiyama da su zamanto abokan gaban juna, sai dai masu tsoron Allah. Dan haka yana daga cikin burace-buracen da kafirai suke, ya laitani lam attakhiz fulanan kalila, ina ma ban riki wani ya zamo abokina ba. Ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasula. Yan wuta ne suna wuta, da a ji su ma suna kuka suna ce ya kai tanmu, ina ma mun bi Allah, ina ma mun bi manzan Allah. Akwai kuma ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima, ina ma in zamo tare da su. Wannan buri ne da mutanen banza suke yi lokacin da suka ga muminai sun yi nasara, sai su ce ina ma mun zamo tare da muminai mu samu rabo-rabo mai girma. To kaga wannan ina ma ina ma din ba zai yi amfani ba, tunda mutum bai riga ya yi ba. Shi yasa ake so kar mutum ya ɓata lokacinsa da cewa zan yi kaza, a'a, da sannu zan aikata kaza. So kawai abin alkhairi kawai ka gaggauta aikata shi, kawai ka gaggauta aikata shi, saboda da lokaci da lafiya wasu abu ne masu tsada cikin rayuwar ɗan adam wanda ba a ba mu mutum abin da ya kai su tsada ba. Mutum yana tsammanin cewa kuɗi wani abu ne mai tsada. Wallahi kuɗi tsadansa ba komai ba ne. Kuɗi ya fi komai kashi cikin arzikin da Allah yake bayarwa. Wannan lafiya da lokaci ɗin abu ne masu girma. Manzon Allah yana cewa isnani magbunun ko ni'matani magbunun fihi ma kasirun minan nas. Ni'ima guda biyu da yawa daga cikin mutane suna samun gabnu a ciki, ma'ana ana damfaran su, suna damfaran kansu da yaudaran kansu akan lokutansu.
Shine as-sihhatu wal faragh. Ni'imomi guda biyu su ne lafiya da lokaci. Da lafiyanka da lokacinka shine mafi tsadan abin da Allah Ubangiji ya baka. Da ka ga duniya ka ɗauki komai ka bata, da lafiyanka da lokacinka dukka ka bata, wai kana son ka samu kuɗi, kana son ka ɗaukaka, kana son ka zama attajiri, amma lokacin da ka rasa lafiya ɗin kuma lokacinka ya ƙare, in za ka tara duk abin da yake duniya ba zai baka lafiya na sakan ɗaya ba, kuma ba zai dawo maka da awa ɗaya cikin lokacinka na rayuwanka ba. Sai ka ga ashe lokaci ya fi kuɗi, arzikin lokaci da arzikin lafiya ya fi komai girma, ya fi komai tsada. Shi yasa ake cewa Allah Ubangiji yake cewa: "Wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr." Lallai Allah yana rantsuwa da zamani, lallai dan adam yana cikin asara, saboda dan adam tun da ya zo duniya ya zo ne ba tare da komai ba, ya rayu yana neman ya tara komai, zai mutu ba tare da komai ba, kuma ranar alkiyama za a tambaye shi akan komai. Kaga al'amarin jalal, al'amarin azimun ne. Ka zo baka da komai, a maimakon ka yi tunanin lokacin da ka zo duniya ka zo baka da komai, don haka kar ka yi tunanin za ka dafi da wani abu ranar alkiyama, sai ka kama damuwa sai ka tara komai, sai ka tara gida, sai ka tara kuɗi, sai ka tara kaza, sai ka tara kaza. To kaga ai wannan akwai damuwa a ciki. Sannan sai ka gama tarawan kuma sai ka mutu ba tare da komai ba. Yanda ka zo duniya haka za ka koma lahira. Kai hasali ma ka zo duniya kana kuka, ahalinka suna dariya suna murna, to ranar da za ka mutu kar ka jawo ma kanka ya zamanto kai kana kuka iyalanka suna kuka. A'a, gwara ka yi ma kanka yanda kai kana dariya kana murna, sabila da Allah ya ce: "Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un." Ya zamanto kai tanadi ma kanka ranar da zaka mutu, da ka mutu ne kana murna. To mutum shi ya zo duniya yana ta tara abubuwa, amma kuma bai san alhaqumut takasur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun summa kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim summa latarawunnaha 'ayna al-yaqin summa latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Tara dukiya ya halakar da ku har mutuwa ya zo ya same ku. Allah ya ce wallahi za ku sani, lallai za ku sani. Da a ce kun san Allah sani na yaƙini, da ku ga wutan jahannama ido da ido. Saboda haka mumini duniya ba ta gabansa. Kuma wallahi duk wanda ya kalli duniya da kyau ya fahimci duniya, ko ba musulmi ba ne shi, in dai ya fahimci duniya, yana da tunani, yana da zurfin nazari, wallahi zaka ga ya guji duniya. Yasa zaka ga akwai wanda da yawa ba musulmi ba ne, amma duniya bai dame su ba, bai dame su ba, saboda sun san gini ne na toka, gini ne na ƙarya. Min ad-dunya aqallu min al-qalili wa ashiquha azallu min az-zalili tasummu bi sihriha qauman wa tu'mi fahum mutahayyiruna bila dalili. Gini ne na toka, sai ka kama damuwa akan wannan ginin tokan, kuma a gabanka ga gidan zinare yana jiranka. Masana suka ce da a ce duniya gida ne na zinare, lahira kuma gida ne na toka. Duniya gida ne na zinare, amma ana mutuwa duniyan da ta kare. Lahira kuma gidan toka ne, amma shi kuma gida ne na dawwama. To da mutum gwara ya zaɓi lahira da ya zaɓi duniya. Ballantana ma bil akasi, duniya gidan toka ne kuma mai karewa, lahira kuma gidan zinare ne mai dawwama. To lallai asara ya tabbata ga wanda ya yi ta raya duniyarsa ya mance da lahiransa. Allah Ubangiji ya kare mu. To waɗannan tamanni da zaka ji kafirai suna yi, ya laitani kuntu turaba, ya laitani qaddamtu li hayati, ya laitani lam uta kitabiya, ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasula, ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima. Wannan duka burace burace ne wanda ba zai yi wa mutum amfani ba lokacin da ya zo yana wannan ikrar. Kuma wallahi kai ma za ka yi nadama wata rana. Har mumini sai ya yi nadama. Wani nadama zai yi? Zai yi nadaman dama ya aikata aikin alkhairi fiye da wanda ya yi. Zai yi nadaman dama bai bar wasu lokutansa ya ɓata akan wasu abubuwa ba, ya bauta ma Allah. Sabila da takaitaccen rayuwar duniya, gajartansa gajere ne ƙwarai da gaske. Shi kuma amad Tsawon tafiyar lahira da barzahu tafiya ne mai dogon zango da babu wanda ya san iyakansa. Lahira kan ma ba yi da iyaka, har abada ne, khalidina fiha abada. Saboda haka mita kasansa. Walau tara iz wuqifu ala nar, da zaka gansu ya Rasulullah, iz wuqifu ala nari, lokacin da aka tsayar da su a gaban wuta. Faqalu, sai su zo suna cewa, ya laitana, ya kaitanmu, ata'na Allah wa ata'na rasula, ina ma mun bi Allah, ko ya laitana, ya laitana nuraddu wala nukazzibu bi ayati rabbina, ina ma a ce ba mu karyata ayoyin da Ubangijinmu ya saukar ba, wa nakuna minal mu'minina, kuma ina ma mun zamo daga cikin mu'minai. Aka ce yan wuta idan an saka su a wuta, buri guda huɗu suke da shi. Yan wuta suna da buri guda huɗu. Burin da za su fara nema na farko, da su nema ne a gurin Allah, da su roƙi Allah wani abu, sai Allah ya hana su. Abinda da su ce ma Allah, da su ce, rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun. Ya Allah, ka fitar da mu daga wuta, idan muka komo muka ci gaba da aikata munanan ayyuka, to haƙiƙa mu ɗin nan azzalumai ne da muka zalunci kanmu. Wani amsa Allah zai mayar musu? Qalaksa'u fiha wala tukallimun. Allah sai ya ce ku rufe bakin ku, ku yi shiru. Iksa'u, ku rufe harshen ku, ku bar magana. Wala tukallimun, har ku sake cewa komai. Sun nema kuma Allah ya musu martanin cewa su rufe bakin su, babu wani taimakon da za su samu, kuma duniya ta riga ta kare, an riga an nade ta, ballantana a dawo da su, balle ma ba za a dawo da su din ba. Buri na biyu da 'yan wuta za su nema lokacin da suke cikin azaba, da su nema ne a gurin mai gadin wuta, sunansa Malik. Wa nadaw ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk. Da su ce, ya Maliku, ka roƙa mana Allah Ubangijinka ya ɗauki ranmu kawai mu mutu ma gaba ɗaya. Mu ba wai muna magana ma a sa mu a aljanna ba ne. Liyaqdi alaina rabbuk, Allah ya ɗauki ranmu kawai mu mutu gaba ɗaya. Wani amsa mala'ika zai ba su? Mala'ika Malik sai ya ce, innakum makisun, ko ɗin nan za ku zauna a wuta, za ku tabbata a wuta, ba za ku taɓa fita ba har abada. Allah Ubangiji ya kare mu. Sannan buri na uku wanda da su nema, da su nema ne a gurin mala'iku masu gadin wuta, kazanatu jahannam, masu gadin wuta, mala'ikun da suke tsatsaye suna gadin wuta. Wa qala allazina kafaru li kazanati jahannam ud'u rabbana yukaffif anna yawman min al'azab. Kafirai da su faɗa ma masu gadin wuta su ce, ya ku masu gadin wuta, ku roƙa mana Allah, to ba wai ma a ɗauki ranmu ba, a sassauta mana rana ɗaya, rana ɗaya a sassauta mana azaba. Ud'u rabbana yukhaffif anna yawman min al'azab, ku roƙa mana Allah ya mana sassaucin rana ɗaya, ba rana ɗaya ba, yini ɗaya na azaba Allah ya sassauta mana. Amma Allah ba zai sassauta musu ba. Arrabi'atu, buri na huɗu da 'yan wuta suke nema, da su nema ne a gurin 'yan aljanna. Sabila da aka buɗe ma 'yan wuta suna hango 'yan aljanna, su gansu a gidaje da benaye da koramai da mata da haske da annuri da bishara, babu bakin ciki, fiha ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin qattu. Ga komai da komai Allah zai buɗe musu, saboda sun yi izgili wa mu'minai a duniya. Qalu in taskaru minna fa inna naskaru minkum kama taskarun. In kun mana izgili a duniya, to shikenan, mu ma za mu muku izgili kamar yadda kuka mana izgili. Dama Allah ya faɗa a cikin Suratul Baqara, su waɗannan kafirai, sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. An faɗakar da su ko ba faɗakar da su ba, ba za su yi imani ba. Sannan kuma su ma kafiran da kansu sun faɗa wa manzon Allah, sun ce, sawa'un alaina aw asta am lam takun min alwa'izin. Mu daidai ne, in ka ga dama kai wa'azi, in ma baka yi ba, mu daidai ne, mu dai ba da mu imani ba. To dan haka ran kiyama Allah zai musu irin wannan martanin, ya ce, islauha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Wallahi ku shiga wannan wutan, islauha, ku yi haƙuri ko kar ku yi haƙuri, kuma sawa'un alaikum. Ba a can kun ce sawa'un alaina ba, to yau kuma sawa'un alaikum. Saboda haka da a buɗa musu idan suna hango 'yan aljanna, to a lokacin sai suna ce ma 'yan aljanna, ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيدوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. ‘Yan wuta da su kira ‘yan aljanna su ce, muna roƙon ku ɗan san mana ruwa mu sha, ko ku ɗan san mana abin da Allah ya baku na arzikin nan. Sai muminai su ce musu wannan ni'imomin Allah ya haramta su makafirai. To wannan su ne burace-burace ƙwaya huɗu wanda ‘yan wuta suke burin ina ma su samu sassauci, amma ba za su samu sassauci ba har abada. Allah Ubangiji zai ce, yana cewa walau tara iz wuqifu ala nari, da za ka gansu ya Rasulullahi lokacin da aka tsatsayar da su a gaban wuta. Wani kira'an kuma an karanta shi iz waqafu ala nar, lokacin da suka tsaya akan wuta, sabila da kowa zai tsaya akan wuta har mumini. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Kowa sai ya bi ta kan wuta, kuma kowa sai an buɗe masa ya ga gurinsa a wuta, sannan a buɗe masa ya ga gurinsa a aljanna. Idan ɗan wuta ne sai a ce to da ka ba Allah da ga gurin ka can. In ɗan wuta ne kuma sai a ce masa to, in ɗan aljanna ne sai a ce to da baka ba Allah ba da ga gurin ka can a cikin wutan. To kowa da a tsayar da shi akan wuta. Wa in minkum illa wariduha, kowa sai ya bi ta kai wannan gadan na sira'i, jisrun ne fauka jahannama, gada ne a saman wutan jahannama. Kowa zai zo ya shige ta wannan wajen, kuma kowa da akwai gwargwadon yadda zai shi, gwargwadon yadda Allah Ubangiji ya yassare wa mutum, gwargwadon yadda Allah Ubangiji ya buɗa wa mutum. Kuma babu abin da zai ƙetare mutum daga waɗannan musibu na alkiyama idan ba rahman Allah ba. Babu abin da zai sa mutum ya ji daɗi idan ba kaman ya tuna cewa Allah shine ubangijinsa. Ya ishe mu alfahari Allah Ubangiji idan zai yi magana da bayansa masu saƙo ma, saboda san su da yake ce musu yake yi ibadi, ibadi, bayina. Bai ce ba bayinsa ba ne, bai ce bayi san su ba, sai ya ce ya ku bayina. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina. Wannan yana daga cikin karamci da rahman Allah Ubangiji. Saba masa kai, kana son ka ɗeba tsammani ka ce kai in wuta ne ma a kai ka, Allah sai yana kiranka yana ce ya kai bawa na, ba haka za a yi ba. Ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina wanda kuka yi barna, la taqnatu min rahmatillah. Shi yasa wani ya ce, yana faɗa cikin waƙa ya ce wa mimma zadani shauqan wa taraban wa kittu bi akhmusi ata'u surayya dukuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabi'a. Daga abin da ya ƙara mun farin ciki, ya sa mun murna kamar na tashi na yi yawo a sama kamar tauraruwar surayya, dukuli tahta qawlik, na shiga cikin faɗinka ya ibadi, ya ku bayina, kuma wa an sayyarta Ahmad li nabi'a, ka saka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabinmu. Wannan rahman Allah ne. Shi yasa a wani hadisi, hadisin qudsi, Allah yana cewa ya ibn Adam, ana laka muhibbun fa bi haqqi alayka kulli muhibban. Ya kai dan Adam, ni na halice ka ne saboda soyayya, ba na halice ka ba ne saboda kiyayya. To ka duba haƙƙin son da nake maka, ka duba haƙƙin abubuwan da na maka na ni'imomi zahiratan wa batina. To ni ma da ka so ni saboda abubuwan da na maka na ni'imomi. Shi yasa ake cewa a cikin wani hadisi, shi ma wani hadisi ne a kursi, sama za ta yi ƙara ta ce Allah ka bari wannan ɗan adam ɗin da ya butulce maka, ka bar ni na faɗo na halaka shi. Allah ba zai ce mata komai ba. Ƙasa ma ta ce ya Allah da'ani aqsifu ala ibn adam fa innahu qad tayma khairaka wa mana shukr, ka bar ni ɗan adam dai shafe shi. Allah sai ya shiru ba zai amsa. Duwatsu ma su ce rabbi da'ani atbaqu ala ibn adam. Duwatsu su ce ka bar mu Allah, za mu haɗa ɗan adam mu matse shi mu halaka shi. Allah sai ya yi shiru. Daga ƙarshe sai Allah ce da uni wa khalqi, ku bar ni ni da halittuna, ai ni na halicce su. Law khalaqtumuhum la rahimtumuhum, da ku kuka halicce su da kun ji tausayin su. In tabu ilayya fa ana habibuhum, in sun tuba ina son su, wa in lam yatubu fa ana tabibuhum, idan ba su tuba ba ma ni likitan su ne, zan yi musu magani, zan shirya su dan kintsa su. Saboda haka babu wani abin da zai tseratar da mutum daga bala'in alkiyama idan ba rahman Allah da tausayin Allah ba. Kuma Allah Ubangiji ya kare mu. Wa qalu, suna cewa ya laitana nuraddu wa la nukazzibu bi ayati rabbina, ina ma a mayar da mu ba mu karyata ayoyin, ba za mu karyata ayoyin ubangijinmu ba.
Wa nakuna minal mu'minina, kuma mu zamo cikin wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون.
بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. Allah shine ya alamu sirra wa akhfa. Ba wani abin da zaka ɓoye ma Allah, ba za ka yi ma Allah ciwa-ciwa ba, ba za ka yi ma Allah ƙarya ba. Ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Su da suke ce a mayar da su da su yi imani, ba da su ƙaryata ayoyin Allah ba. Allah ya ce bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl. Abinda suke ɓoyewa gabanin wannan azaban shine ya bayyana musu. Me suke ɓoyewa? Alƙur'anin da ake karanta musu suna jin sa a zuciyansu, amma saboda rashin imani da ƙeƙashewan zuciya sun san Annabi Muhammadu manzon Allah ne, amma suna ɓoyewa. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna kaseeran minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Suna ɓoye gaskiya bayan sun san gaskiya. To abin da suke ɓoyewa ya bayyana musu bayan sun san Annabi manzo ne daga Allah, ya faɗa musu cewa alkiyama da ta tsaya, amma suna ce a iza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamab'usun aw aba'una al-awwalun qul innal awwalina wal akhirina lamajmu'un ila miqati yawmin ma'lum summa innakum ayyuha ad-dallun al-mukazzibun. Suna ce yanzu idan muka mutu muka zama kasusuwa, wata rana yanzu za a tashe mu. Kai, wannan maganan kawai ba haka ba ne, kawai mu ba mu yarda ba. Amma kuma bayan sun gane Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Allah ce bal badalahum ma kanu yakfuna min qabl. Abinda suke boyewa ne gabanin yau na abinda suka sani na cewa Annabi gaskiya ne, to shine ya bayyana a gaban su, ga azaba ƙarara suna ganinta. A Badar da aka kakkashe manya-manyan kafirai, manya-manyan mushrikan da suke cutar da manzon Allah, irin su Abu Jahal da makamantansa, an kashe kafirai 70. Annabi ya zo ya tsaya akan jusas ɗinsu, gawawwakinsu. Annabi yana kiransu da ɗaiɗai da ɗaiɗai, ya fulan, ya fulan, ya fulan, ya fulan. Sahabbai suna ta kallon manzon Allah. Annabi yana ce hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan? Kun je kun ga abin da Allah ya muku alƙawari, gaskiya ne abin? Sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, ai sun mutu ba su ji. Annabi ya ce ba ku kai su jin abin da nake faɗa musu ba. Ma antum bi asma'a minhum, ku din ba ku kai su jin abin da nake faɗa ba. Dama an ce idan mutum ma ya mutu a hasansa na gangan jiki, gaɓoɓinsa kenan, a gaɓoɓinsa ƙarshen abin da yake tafiya kunnensa ne, farkon abin da yake tafiya idansa, ƙarshen abin da yake tafiya kunnensa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya mutu yana jin takun takalmin wanda suka kai shi kabari, yana ji. Kwakwalwarsa kuma sai ya kai kwana 20 da wani abu yana aiki. Akwai gaɓoɓin da ba wai kawai shi kenan kawai shi kenan ba, kawai dai an riga an tafi ne, tafiyan da ba za a dawo ba kawai. Fa inna sururaha amsa gururun idza ma busa an shurbi zulali tahu raqi kalla la dawa'un ahalla bihi mulimmatu zawali. Kawai tafiya ne, amma dai mutum yana akwai abubuwan da Allah Ubangiji yakan bari mutum yana idraki da waɗannan abubuwa kafin waɗannan abubuwan su ma su zo su tafi. Kuma aka ce abin da ya sa Allah yake fara wato ake fara cire ran mutum, in za a cire ran mutum da farko za a fara kame kafafuwansa, faracunan kafafuwansa, daga nan za a fara tsama ransa, sai ya biyo ya biyo ya biyo ya biyo har sai ya biyo kirjinsa, ya zo kansa, ya zo ko'inansa, sai kuma idansa ma ya tafi. Aka ce abin da yasa ake fara kama kafan mutum, idan aka bar mutum ba a kama kafansa ba, in ya ga mutuwa tashi zai yi, ya yi ta gudu, ya yi ta gudu har sai mutuwan ta same shi. Shi yasa ake fara kama kafansa, ba zai iya zuwa ko ina ba. Waltaqati saqu bisaq ila rabbika yawma idhin al-masaq fala saddaqa wala salla walakin kazzaba wa tawalla thumma zahaba ila ahlihi yatamatta aula laka fa aula thumma aula laka fa aula.
Ayahsabu al-insanu an yutraka suda, alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa, wa ja'ala minhu az-zawjayn az-zakara wal unsa. Ku ji Allah fa, in ba Allah masanin ɗan adam ba, wa zai shimfiɗa wannan magana? Ku duba tun daga kan siyaƙin: kalla iza balagati taraq, wa qila marraq, wa zanna annahu firaq, waltaqati saqu bisaq. Wannan siyaƙin da insijamin da saita maganan, kasan in ba Allah ba babu wanda zai yi wannan magana. Lokacin da mutuwa ta zo wa mutum gargara, aka kira likita, aka ce, "Likita, ka zo ka kawo mana ɗauki." Aka gane cewa wannan rabuwa ne kawai, rabuwa ta zo gadan-gadan, ƙafafuwa da maƙyangyama suka haɗe. To a nan ne za a fara zararan, a fara zararan, a fara zararan, har sai an zararan daga ƙwayoyin ido. Daga nan kuma sauran abubuwan da Allah ya ba su, ya ba su ne domin su zama aya wa mutum. Kai, Allah ya kare mu. Wallahi mutuwa musiba ne, mutuwa musiba ne, babban musiba. Allah ma ya kira ta da musiba. A duniya ba musiban da ya kai musiban mutuwa. Dan adam ko ba a ce masa komai ba, iya mutuwa ya ishe shi a duniya. Ko ba a turo maka Allah ba, ba a turo maka manzo ba, mutuwa kadai ya ishe ka wa'azi. Annabi ya ce wanda abu guda biyu ba su masa wa'azi ba, babu abin da za su masa wa'azi, da mutuwa da alqur'ani. Alqur'ani na magana, mutuwa baya magana. Alqur'ani na magana, mutuwa baya magana. To duk wanda mutuwa bata zama masa wa'azi ba, to babu abin da zai zama masa wa'azi. Kuma ƙeƙashewan ɗan adam yakan kai ya zamanto baya tsoron mutuwa ma gaba ɗaya, bai tsoro gaba ɗaya. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Bal bada lahum ma kanu yakfuna min qabl, abin da suke ɓoyewa gabanin wannan ranan ya bayyana musu. Walau ruddu, da a ce za a mai da su duniya ma, la'adu limanuhu anhu, da sun dawo kan abin da aka musu hani na wannan shirkan da saba ma Allah da kafircewa manzannin Allah. Allah ya ce wa innahum lakazibun, waɗannan ai su ainihin maƙaryata ne. Saboda haka mu ma mu sani ba za mu iya yaudaran Allah da komai ba, sai dai mu yaudari kanmu. Ba za mu faɗa abu da bakinmu ya zamanto zuciyarmu yana musa abin da muke faɗa ba. To Allah Ubangiji ya san, Allah ya san ƙarya kake yi, Allah ya san ba har gaskiya ka faɗa a zuciyanka ba. Saboda haka in da ka tsaya a gaban Allah kawai, ka tsaya a gaban Allah, ka san cewa wanda ya san ka ne haƙiƙaninka, allazi khalaqaka fasawwaka wa adalak, shine wanda ya halicce ka, ya daidaita ka, ya tsara ka, fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Saboda haka ba da ka yaudare shi ba, ba za ka faɗi maganar da ba haka ba ne saboda ka burge mutane. Allah Ubangiji ya sani. Ba za ka yi tuban muzuru, in ka yi tuban muzuru Allah ya sani. Duk abin da ka yi Allah Ubangiji ya sani, kuma zai baka abin da ka yi din a hannunka, ya ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, ka karanta littafin ka ya ishe ka hisabi ayo. Allah ya kare. Wa innahum lakazibun, lallai su ɗin nan makaryata ne. Inda za a mayar da su din ma, da su ci gaba da abin da suke aikatawa ne na shirkan da suke aikatawa. Na'am.
وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين.
وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا، وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا.
نعم.
وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين. وقالوا sai su ce, suna cewa, in hiya illa hayatuna dunya, wannan fa ba wani abu ba ne, rayuwa ne na duniya, wa ma nahnu bimab'usin. Duniya kawai mutum ya ji daɗin sa kawai, in an tafi an tafi kenan, ba wani tashin da za a yi. Waye ya isa ya haɗa mutum bayan ya riga ya zama kashi, ya bi diddige, jiki da ɓargo da nama duka ya bi ƙasa? Babu wanda ya isa ya haɗa wannan. Amma Allah da ya haɗa shi a farkon lokaci, shi zai mayar ya haɗa ɗin. Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin. Shi mutum bai duba ya ga daga maniyi aka yi shi ba? Maniyin ba macaccen abu ba ne. Wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa, qala man yuhyi al-izama wa hiya ramim.
Qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marratin wa huwa bikulli khalqin alim. Waye zai raya kasusuwa lokacin da kasusuwa suka rididdige suka bi kasa? Allahu shi zai raya su. Shine wanda ya halicce su a farko, kuma shine yake da ikon ya dawo da su a lokacin da yake so ya dawo da su. Saboda haka suna cewa ita rayuwar duniya kawai rayuwa ne na zamu rayu kawai, ina ganin suna ganin kawai mutum ya ji daɗinsa kawai gwargwadon abin da yake da iko, saboda ba wani tashi da a yi ba. Wa qalu in hiya illa hayatuna dunya, rayuwar mu ne na duniya, wa ma nahnu bimab'usin, mu ɗin nan ba za a tada mu ba. To idan mutum a zuciyarsa yana jin cewa Allah zai tashe shi ranar alkiyama ya masa hisabi akan ayyukan da ya aikata, to lallai mutum dai wa'azantu. Idan mutum ya tuna cewa mutuwa da ta ɗauke shi a lokacin da bai san mutuwan da ta zo ba, to ya kamata a ce ya wa'azantu. Mutumin da ya san da akwai dogon tafiya a gabansa, tafiyan da bai san iyakansa ba, za ka iya shekara miliyan 1 kana wannan tafiyan, to bai kamata ka ɓata wannan tafiyan akan shekara 20 ko 30 ko 40 ko 50 ba, saboda shi kansa zaman barzahu ba a san iyakan zaman da za a yi. Cewa da ake yi sa'a ta yi kusa kamar yatsu ne ishara, shi Allah lissafinsa daban, mu lissafinmu daban. Allah zai iya jan zangon abun, ba shi ya jama Annabi Uzair zango na baccin yini da yake tsammani a shekara 100 ba? Aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mawtiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'asa qala kam labist qala labistu yawman aw ba'da yawm qala bal labista mi'ata amin fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Bacci yayi, ya zo zai shige Madinatu Eliya, Aliha, birnin Eliya a Kudus yake, yanda mutanen garin suka mutu, garuruwan ya rushe, ga alamu nan na al'umma sun rayu amma gurin ya zama al'atlal, ya zama kufaifayi. Sai yana mamaki na ca ya Allah zai raya wannan wajen bayan yanda yanzu ya zamanto haka. Take kawai sai Allah ya nuna masa ainul yaqin, fa amatahu Allahu mi'ata amin, ko haqqul yaqini ma aka nuna masa, tunda akan sa abun ya faru. Allah ya ɗauke shi shekara 100, sai Allah ya tashe shi, sai to kwanan ka nawa? Sai ya ce ai yini ɗaya ne, ko ina gama ban kai yini ba, yawman aw ba'da yau, yini ko rabin yini. Allah ya ce to balla bisa mi'ata amin, shekara 100 kai kana bacci. Saboda haka cewa alkiyama ta yi kusa bai nuna cewa kawai gobe ne ko ɗan anjima ne, ko da yaushe zai iya zuwa. Amma kuma mun mata kamar kiyamatu, wanda ya mutu alkiyamansa ta tsaya. Daga mutuwanka kiyamanka ta tsaya, da ka shiga wani tafiyan ne kuma, da ka shiga wani sabgan ne kuma, sabga mai nisan zango. Saboda haka kar ku rudu, kar mu rudu, mu ci gaba da al-ikbalu ala Allah, da neman gafaran Allah, da kuma neman Allah ya yassare mana a rayuwar duniya, kuma ya saka mu cikin ahlu ta'ati war rida, albarkan manzon Allah. Lokaci ya yi, insha Allah za mu tsaya anan. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Tambaya, na'am.
Tambaya ta farko yana cewa yana tambaya wa malam ne akan halaccin yin sana'ar POS ko haramcinta.
Sana'ar POS?
Eh.
Sai yanzu da a yi tambayan bayan masu samun kuɗi sun gama samun kuɗi da abin sa baban karatu. Sai yanzu da a yi tambaya, ai POS an daɗe ana yi, ba wani abu bane sabo da za a ce yau za a yi tambayansa. Sana'ar POS sana'a ne kuma ba haramun bane, ba laifi bane, saboda bukatuwan al'umma da kuma shi wanda ya zo yana yin POS ɗin yanda yake amfanar da wanda yake bukatan kuɗin. Ka zo kana buƙata, dama ai shi kasuwanci buƙata ne ko? Ka zo kana bukatan kaza baka da shi, mutum ya baka abin, kai kuma ka ba shi ujira akan wannan abin. Duk da cewa wasu sun gan shi a matsayin abu ne wanda wato a cikinsa akwai shubuha, shi kuma abin da shubuha ne da a bashi ya fi, wa man ittaqa shubuhati faqad istabra li dinihi wa irdihi. Amma kuma a babin ad-daruratu tubihul mahzurat, buƙatuwan al'umma zuwa ga haka ya halatta haka. Saboda haka ba laifi bane, kamar yadda muka je daga manya-manyan malamai suka ba da fatawa akan haka. Wallahu ta'ala a'lam.
Tambaya ta biyu kuma yana cewa yana tambayan malam ne akan mutum zai iya karatun Alkur'ani ba tare da yana da tsarki ba.
Karatun Alkur'ani za a iya. Tsarki ɗin kashi biyu ne: akwai tsarki babba, akwai tsarki ƙarami, ko in ce najasa kashi biyu ne: akwai Ko in ce hadasi kashi biyu ne: akwai hadasi ƙarami, akwai hadasi babba. Akwai hadasin da yakan haramta karatun Qur'ani, yakan haramta taba Alqur'ani. Akwai hadasin da baya haramta karatun Alqur'ani, amma yana haramta taba Alqur'ani. Idan mutum da janaba a tattare da shi, ba zai taba Alqur'ani ba, kuma ba zai karanta Alqur'ani ba, sai dai aya ɗaya domin neman kariya, kamar yadda Abdulrahman al-Akhdari ya faɗi. Amma idan mutum yana da tsarkin janaba, yana da tsarki daga babban wato hadasi, yana da tsarkin janaba, alola ne bai da shi, to a mazhaban Imamu Malik mutum ya nisanci taɓa Alƙur'ani ɗin, saboda la yamassuhu illa al-mutahharun, masu taɓa shi masu tsarki ne. Dan haka mutum kafin ya ɗauki Alƙur'ani ya je yayi alola, sai ya ɗauki Alƙur'ani, amma zai iya karanta ko ina a Alƙur'ani. Ita ma mace mai haiba ba za ta ɗauki Alƙur'ani ba, amma an yi ruksa, an ce za ta iya ɗaukan juzi'i, ɓarayi na Alƙur'ani, amma ba Ƙur'ani sukutun ba gaba ɗaya, kuma za ta iya karanta Alƙur'ani. Wallahu ta'ala a'lam.
Tambaya ta uku, wannan yana cewa ya zo ne zai yi sallah, sai ya riski liman ya yi raka'a biyu a salloli mai raka'a huɗu. So da sai rafkanuwa ta kama liman, da rafkanuwa ta kama shi, shin in liman ya yi sallama zai yi sujuda, zai bi shi ne su yi tare, ko kuma a'a, zai bar sujadan ne sai shi ya cika sallan tukunna ya yi? Abin da yake tambaya a kai.
To idan mutum ya zo ya bi liman sallah, da ya bi liman sallah sai ya zamanto a cikin sallan da akwai rafkanuwa. Rafkanuwa kashi biyu: ta iya yiwuwa rafkanuwan tare da shi aka yi rafkanuwa, ta iya yiwuwa kuma ba tare da shi aka yi rafkanuwan ba. Misali, ya samu raka'a ɗaya, da ya samu raka'a ɗaya, to a raka'a na biyu sai liman ya yi rafkanuwa, sai aka kawo raka'a na uku da na huɗu kuma lafiya ƙalau. To kaga ai rafkanuwan tare da shi aka yi ko? To idan sujudan ba'adi ne, ba zai bi liman ba. Liman yana sallamewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah," to ba zai bi liman a yi sujadan ba'adi ba, zai tashi ya cika sallolinsa, ya cika raka'a ɗayan da ake bin sa, ya yi sallama, sai ya yi ba'adinsa shi ɗayansa. An gane wannan? Sannan idan ma kuma ita rafkanuwan ba ta kama yana ciki ba, ba tare da shi aka yi rafkanuwan ba, to nan ma zai iya, wato nan ma zai yi wannan sujudan, sabila da limaminsa yana da wannan rafkanuwan. Don haka inna ma ju'ila al-imamu li utamma bihi, an aje liman ne dan ayi kwaikwayon liman. Don haka ko da a ce babu kai aka yi rafkanuwan, liman ya zo da rafkanuwa, to idan ba a ji ne, in yayi sallama da ka tashi ka ci ko sallanka, sannan ka bayan ka idar ka kawo wannan wato rafkanuwa din, ka yi wannan sujudan ba'adi din. Idan kuma ƙabli ne, da ka yi sujadan ƙabli tare da liman, dama ƙablar salami ake yi, sai bayan kuma an idar ka tashi ka ci ko abin da yake akwai. Wallahu ta'ala a'lam.
To sai masu neman addu'a a wajen malam da masu fatan alkhairi.
Duk masu neman addu'a, Allah ya biya ma kowa buƙata. Duk masu wata buƙata a duniyan nan, Allah ya yassare musu. Allah ya ba mu kowa abin da yake nema. Allah ya buɗa mana ƙofofin arziki na halal. Allah ya nisanta mu da saƙo da nisa ga barin ambatonsa. Allah ya tabbatar da mu akan hanya madaidaiciya. Allah ya tabbatar da mu akan tafarkin manzon Allah. Abubuwan da muka gajiya sabila da rauninmu na ɗan adamtaka, Allah Ubangiji ka ɗauke mana. Abubuwan da muka aikata da gangan mun sani muka aikata, Allah ka ɗauke mana. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Inna zalika kana ala Allah yasira. Abu mai sauƙi ne a gurin Allah, Allah ya yassare mana. Allahumma yassir lana umurana ma'a rahati li qulubina wa abdanina was salamati wal afiyati fi dinina wa dunyana, wa kun lana sahiban fi safarina wa khalifatan fi ahlina, wa tumis ala wujuhi a'da'ina wamsakhum ala makanatihim fala yastati'una al-mudiyya wala al-maji'a ilaina. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a Najeriya. Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya kara masa lafiya. Allah ya kula mana da shi. Allah ya kula mana da shi. Allah ya kula mana da shi. Allah ya nuna masa yadda yake so cikin muridansa da 'ya'yansa. Albarkan manzon Allah. Fatiha ma salatin Fatih. Bismillahir rahmanir rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.